Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na 16 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Sadauki Yauki ya ga yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, sai ya saɓi karanto wasu kalamai da nasirrukan tsafi, kalaman yaƙi. A ƙarshe ya ɗaga murya ya ce, ya ku dakaru mata, ku sayo salon yaƙin ku domin lokaci yana tafiya, kuma daɗewanmu a wannan wuri yana da matuƙar haɗari. A wannan lokacin ne kuma aka kashe mata 5 a cikin 40 ɗin nan, dan ƙari ragowar matan 35 suka fusata gami da sala. Matan nan suka kwara da ihu suka watsar da takubansu, suka ɗauko wasu dogayen mashi hannu biyu suka afka ma maƙiya. Wayo, yaƙi ya yi muni, kisan ba kyan gani, gawawwaki suka riƙa zuba, jini ya riƙa kwarara, ihun mazaje suka ko'ina, ramin ya ɗaurawa kamar zai kife. Matan nan suka riƙa kama dakarun sarki Alkana suna musu kisan gilla gami da kisan kiyashi. Kai, abin ba kyan gani. Hankali ya tashi, zuciya ta karaya, domin zubar gawawwaki ya yi yawa, fehin jini ya nuna ya munana. Matan nan suka riƙa sauke makiya azabar yaƙi, suka kasu kashi biyu, suka ba da hanya da ƙarfin tsiya. Sadauki Yauki ya yi umarni da cewa jama'arsa su ratsa su fice. A ramin haka kuwa aka yi, suka fita lafiya, babu mutum ɗaya da ya cutu. Ai fitansu ke da wuya sai matan nan suka bankaɗo mazaje, su ma suka yi waje, inda suka fasa garken makiya. A lokaci guda dakarun matan nan suka kwalma ihu suka kewaye sarki Alkana. Kafin ya yi wani shiri tuni sun afkamar da sara da suka. A tare kuma a lokaci guda suka tsire shi, nan tashi ta ƙare. An kashe matan nan guda 22, saura dakaru mata 18. Sadauki Yauki ya ɗaga murya ya ce, ya ku yan uwana, mun kuɓuta a hannun maƙiyanmu, amma ba mu tsira ba, domin akwai sarakunan duniya marasa adadi da matsafa da manyan bokaye suna farautar mu. Saboda haka za mu nausa cikin daji, lalle kowannenmu ya ɗauka ba zai mutu dan kansa ba, sai dan ɗan uwansa ya rayu. Ya saki linzamin dokinsa ya nausa daji, jama'arsa suka rufa masa baya, ba su san inda suka dosa ba. Shi ko Sadauki Sauban da jama'arsa sai da suka kusa fita a cikin ramin nan sai suka yi kicibus da sarauniya Zirƙawu da dakarunta, wanda yawansu ya wuce misali, da ke sun riga sun haɗu babu wata tazara a tsakaninsu, sai kawai suka kaure da yaƙi mai tsanani. Masifa ta kulli, bala'i ya wanzu. Kai ya nan fa aka fara asarar rayuka a kowane ɓangare, kisa ya yawaita, jini ya riƙa fallatsi. Sadauki Sauban ya riƙa zarya yana daddatsar kawunan maƙiya duk inda ya girma, abin ba kyan gani, domin gawawwaki ne ke zuba kamar saukar ruwan sama. Sannan akwai wasu dakaru a cikin ƙabilun Yamako suna sanye da jajayen ɗamarar yaƙi, sun kai su 100, dukkaninsu mazaje ne zalla, suna riƙe da wasu zabga-zabgan takuba, sun kasance masu tsananin ƙarfi da masifar iya yaƙi. Haka su ma suka riƙa da gargazar maƙiya kamar ɓarnar iska, haka suke fatali da mazaje, ba sa barin wani kai face sun tsinke shi, haka ba sa barin wani tumbi face sun huda shi. Suka riƙa mamakiya kisan kiyashi. Filin yaƙi ya cika da ihun mazaje, ƙaran takuba ya karaɗe ko ina, jini ya riƙa malala tamkar kogi ya ɓalle. Kai ko da yaƙi ya yi yaƙi, Sadauki Sauban ya ga kashe maƙiya suke yi, amma kamar ana ƙaro su saboda tsananin yawa. Tabbas ya yarda da kalmar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, domin duk da suke gargazar, duk da suna da gargazar dakarun sarauniya Zirƙa'u, amma suke nasara, amma ana ma jama'arsa ɗauki ɗaiɗai ne kawai. Matuƙar kuwa aka ci gaba da haka, to a nan tarihin su zai tsaya. Ai sai hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta kama ƙuna, tana ta farfasa, ta karkare kwara da ihu, ya saɓi wasu kalamai na tsafi. Kai ya lallai tsafi gaskiyar mai shi. Ai take wata guguwa mai haɗe da wata ƙarfar iska ta taya ta turnike ko ina, ta riƙa ɗaukan dakarun sarauniya Zirƙawu tana watsi da su, inda ɗaukacin ƙabilun Yamako suka taru a guri ɗaya, sannan suka bi wata siririyar hanya suka yi gaba, inda Sadauki Sauban ke cewa, ya ku jama'a ta, lallai mu daure.
Kuma mu jure. Na san muna fama da yunwa da tsananin ƙishirwa, to amma matuƙar muka tsaya maƙiyanmu za su cin mana kuma za su shafe mu a doron ƙasa. Lalle ba za mu yada zango ba har sai mun yi tafiyar kwanaki 10 babu yada zango. Wannan shine gudun tsira. Shi ko Yarima Unkar da jama'arsa sun samu damar fita a wannan rami, inda suka kutsa cikin daji suka riƙa karta gudu ba tare da sun san inda suka nufa ba. Kawai suna gudu ne domin tsira daga mutuwa. Sai da suka yi tafiya mai tsayi sannan Sarki Kifiyan da dakarunsa suka iso bakin ramin. Har dakaru sun kutsa cikin ramin sun yi tafiya mai nisa, idanunsu ya rufe, sun ƙosa su yi karo da ƙabilun Yamako su ci zali. Sai aka ji Sarki Kifiyan ya rabka ihu yana cewa, ya ku taron maza da lalle ku yi baya, domin Yarima Unkar da jama'arsa sun daɗe da ficewa a wannan rami. Har sai dakaru suka jalin zaman dawakansu wai za su juya kayya, ai sai ramin ya kama girgiza yana wani jijjiga, a riƙa sakin wani ƙara marar daɗin ji. Sarki Kife ya kwara da ihu ya ce, mazaje ku hanzarta, lalle maƙiya sun hirya mana siraɗin mutuwa. Ohoho, aikin gama ya riga ya gama, domin yana rufe baki baki ɗaya ramin ya rufta ya nutse da tarin mayaƙa suka halaka, wasu suka yi baya, amma kaf wanda suka shiga ramin sun halaka su da dawakan. Sarki Kife ya kwara da ihu ya kama sambatu game da zage-zage, ya ƙara kurma ihu ya ce, mazaje, mazaje ku shirya, lallai za mu bi bayan maƙiyanmu domin sun zambace mu, lallai za mu yi ƙwal uba da su a dokar daji. Ya saki linzamin dokinsa, jama'arsa suka rufa masa baya ɗu, sai karantse ba a tafa suke baki ɗaya ba. Ƙabilun Yamako sun kasu kashi huɗu a kusurwan duniya, inda suke tsuga gudu kamar masu hirin ƙure duniya, inda suke jin muryar tsohuwan nan tana cewa, ya ku jama'a ta, tabbas mun yi nasarar kuɓucewa daga tarkon sarakunan duniya na farko, domin sun yi niyyar su yi mana kisan ƙare dangi ne, su kashe kowa su ƙone komai, to amma abin bauta bai amince musu ba, domin ƙaddarar mu tana gaba. Lalle kada mu karaya kuma kada mu sare a duk inda muka yi karo da maƙiya, to kada mu saurara musu kuma kada mu ja da baya. Lalle mu shirya tunkara maƙiyanmu don mu kashe su, ba don su kashe mu ba. Sannan ina gargaɗin ku da cewa a wannan karan komai tsanani komai wuya kada mu yada zango a dokar daji, sai dai a gurare huɗu, kogon dutse ko saman tsauni ko kuma a cikin gari, amma kada mu yada zango a bakin ruwa, inuwa, sarari da makamantansu. Suka ci gaba da tsula gudu ba sassautawa. Gimbiya Lina da jama'arta sai da suka kwana 7 suna karta gudu a dokar daji, amma ba su sami gurin da ya dace su yada zango ba. Gashi jama'arta sun galabaita, tsofaffi ne, tsofaffi na yanke jiki suna faɗuwa, matattu, yara ƙanana suna mutuwa, mata suna faɗowa a bisa dawakansu saboda tsananin gajiya, ga yunwa ga masifan kishin ruwa. Sai suka zo giftawa ta wata ƙorama mai ɗauke da 'ya'yan itatuwa, a kuma ruwa na gudana. Elina ta yi umarnin da a tsaya domin a sha ruwa kuma a ci 'ya'yan itace. Sai wani sadauki ya ce, ranke daɗe, hakan na da haɗari domin an saba umarnin tsohuwa. Elina ta ce, haka ne, amma mutuwa dole ce. Gimbiya Elina, lokacin da Gimbiya Elina jama'arta suka sauka wannan ƙorama, sai ta yi umarni da a fara ba mata da tsofaffi ruwa da kuma ƙananan yara. Take aka bi umarninta, inda mazaje suka kewaye ko ina domin ba da tsaro. Kai ya lallai kaddara ta birga fata, domin wani irin ƙara suka fara ji da gurnani tamkar na zakuna. Gimbiya Alina ta ce, kowa ya hau dokinsa mu yi gaba. Ai sai a kwarma wani sakaran ihu kwatsam, sai wasu halittu guda biyu suka keto ta cikin wannan ruwan. Halittun ma kama kane, girmansu ya kai giwa, suka riƙa tattake mutane. Yalina suna feshin wuta suna babbake mutane saboda tsananin masifa. Duk dakaran da ya kusance su to fa zai mutu, domin wankan wuta suke ma mazaje. Ohoho, hankali Yalina ya tashi, ta kwara da ihu, ta yi umarni da cewa baki ɗaya jama'a ta su koma bayanta. Ta fuskanci halittun nan, ta kwara da ihu, ta zare takobi da kuma wani dogon mashi.
Ta yi kansu a fusace, suka buso mata wuta, ta saɓi wasu kalamai na surƙulle, wutar ta mutu. Ta daka tsalle, suka kacame da yaƙi mai tada hankali. Ta riƙa kai ma halittun nan sara da suka suna karewa. Ta yi tsalle ta zabga ma ɗaya da ɗaya sara a kafaɗa, ta ƙille hannun halitta, ya kwarma a ihu, ta sa tsinin mahi ta tsire idonsa. Take halitta ya ruɗe ya haukace, ya kama tsalle yana tuma. Gimbiya Alina ta kwara da ihu, ta zabga mar sara a wuya, take ya faɗi matacce. Dan ƙari ragowar ɗaya ya fusata, ya kwara da ihu, ya afka ma Gimbiya Alina da wani mahaukacin yaƙi da daga kai mata duka da duka akai akai, ya rikita ta, ya ruɗa ta, ya maida ta ɗif, ya yi mata dum, ya himmace ta, ya yi sama da ita, ya maka da ƙasa. Saboda tsananin zafi Alina ta gantsare gami da rafka ihu, ya sa ƙafa ya ƙwallo da ita, ta yi sama, ta je ta bugi wata ƙatuwar bishiya, kanta ya fashe, jini ya wanke mata fuska. Ta yi zaman dirshan, ta yunƙura za ta miƙe, amma sai ta kasa. Halittar nan ya yi ƙara da kuwa, ya daki ƙirjinsa da hannayensa biyu, ya juya ya nufi jama'ar Gimbiya Alina, wanda tuni sun fara kuka kuma sun sallama da duniya, domin sun tabbatar dodon nan ƙone su zai yi. Aiko da Gimbiya Alina ta ƙyallara ido ta ga halittar ya nufi jama'ar ta gadan-gadan, sai ta yi maza ta cije, ta yunƙura, ta miƙe tare da rafka ihu, ta falfala a guje. Halittar nan yana jin kuwar Gimbiya Lina sai waigo, ai kamar walƙiya, tamkar iska Gimbiya Lina ta isa gare shi. Kafin ya yi wani abu, ta sanya dogon mashinta ta tsire maƙogwaron halittar. Take ya yi wani ƙara, ya kawo mata mahaukacin duka, ta kauce, ya samu wata ƙatuwar bishiya, take bishiyar ta karye ta rududdige, ta zama gari cikin zafin nama irin na walƙiya. Gimbiya Lina ta zare mashin, ta kuma soka mai a tsakiyar kai. Kamar faɗuwar toron giwa haka halittar ya sulale ƙasa, ji kake rum, ya baje a ƙasa, ko shurawa bai ba. Faruwa hakan ke da wuya sai ruwan ƙoraman nan ya kama tambal-tambal, yana wani toroko, yana rimi gami da tsiri a sama. Kawai sai ga halittun nan marasa adadi suna ketowa ruwan, suna haurowa tudu, suna daɗa sahu sahu irin na mayaƙa. Dan ƙari hankalin jama'a da Lina ya taya, suka ruɗe, suka riƙa sakin tusa gami da fitsari a wandunansu. Ko da Gimbiya Lina ta ga halin da jama'a take ciki, sai ta kwara da ihu, ta daka ma jama'a ta tsawa, ta ce, "Kai yan uwana, lallai ku sani na yi kuskuren tsaida mu a wannan waje har tsinannan halittun nan suka kashe mana yan uwa masu yawa, kuma ni ma na kashe su. Yanzu kuma ga da danginsu sun zo fansa." Ta ɗaga murya ta ce, "To ku sani fansarsu a kaina ne, tabbas ba zan bari mutum ɗaya a cikinku ya ƙara mutuwa a wannan wuri ba." Ta ce, "Ku yi gaba, ni kuma na muku alƙawarin zan riske ku." Wani dakare ya ce, "A Gimbiya, lallai muna tare da ke, ko da mun yi gaba mutuwa na biye da mu, domin mun riga mun san mutuwa dole ce." A fusace Gimbiya Lina ta ce, "Kai jama'a ta, a bisa umarni na na ce ku yi gaba, ba na son gardama, lallai ku tafi, in ba haka ba ko." Kafin ta ƙarasa magana ta, tuni sun ɗauki hanya. Sai ta kalli tarin halittun nan da suka yi sahu-sahu sun kafa mata idanu, ta daka musu tsawa ta ce, "Kai tsinannu, lallai ku sani na ji daɗin bayyanar ku, duk da na kashe 'yan uwanku, to fansar bata isa ba, domin sun kashe min jama'a ta masu yawa. Bisa wannan zunubi da suka aikata min, na rantsa da darajar kabila ta sai na kashe ku baki ɗaya." Domin cikar fansa ta, halittun nan suka zare makamai, sannan suka kwararo ihu suka yo kan Gimbiya Lina fusace suna ihu. Lina ta yi kuwa, ta zaro wasu ƙananan gatura jajaye, ta kwarara ihu, ta daki ƙasa da ƙafarta na dama. Ƙasa ta yi girgiza, ta yi wani fitar kibiya, ta afka ma halittun nan da masifar yaƙi. Kayya, fashi ɓarnar aiki, fashi ɓarnar aiki, wuyar aiki ba a fara ba, domin kamar wutar kara haka Gimbiya Lina ta riƙa sassabar halittun nan kamar mai faskaren itace. Ta riƙa tsalle tana tashi sama tana sare kawunansu. Kai da abin ya kai kamari yayi kamari, sai ta saɓi karanto sikirorin tsafi kawai, sai ta rikida ta zama wata katuwar tsuntsuwa, ta tashi sama ta riƙa feshin halittun nan da wuta. Tuni ta yi musu kurmus, ta duro a ƙasa. A lokacin ne ta dawo asalinta, ta kalli Ta kalla ta gawawakin jama'a ta da halittun nan biyu suka kai, sai ta fahe da kuka. Kawai sai tsohuwa ta bayyana a gabanta ta ce, ke yarinya, kuskure kin yi kuskure tun farko da kika tsaye da tawagarki a wannan guri, sannan babban kuskurenki da kika umarci jama'arki da su yi gaba. Tsohuwa ta ɗaga murya ta ce, lallai idan har baki da gaske ba kin riske su ba, to baki ɗaya za su halaka a dokar daji. Ai ko da tsohuwar ta gama zancenta ko gama zancenta ba ta yi ba, sai Elina ta kwara da ihu ta falfala a guje ta bi bayan jama'ata tana kwarma ihu. Shi ko Yarima Unkar da jama'arsa bayan sun sha bakar wuya game da azabar rana da yunwa na kishin ruwa, sai suka isa wani ƙauye mai ɗauke da tarin jama'a. Ko da suka yi niyyar shiga ƙauyen, sai jama'ar ƙauyen suka yi dafifi suka fidda makamai suka ce ba za a shiga musu gari ba. Yarima Unkar ya dube su ya ce, ya ku jama'ar wannan ƙauye, lallai ku sani mu ba za mu cutar da ku ba, sannan ba za ku iya dakatar da mu ba. Lallai kuna da zaɓi biyu, ko dai ku ba mu mashiga mu shiga dama mu shiga garin nan cikin salama, ko kuma mu mutu baki ɗayan ku a ƙarshe mu zama mu ne mamallakin wannan ƙauye. Aka mamallakin wannan ƙauyen. Aka ci gaba da hararan juna tsakanin Yarima Unkar da jama'ar wannan ƙauye, ana hirin afka ma juna, sai aka ji tsawa mai ƙarfi. Aka saurara, sai ga sarauniya Nela mai mulkin wannan ƙauye ta yi ma jama'a ta tsawa tana cewa, ya ku jama'a ta, lallai waɗannan baƙinmu ne, babu gaba ko yaƙi a tsakaninmu. Take suka tarwatse, kowa ya kama gabansa. Sarauniya Nela ta dubi Yarima Unkar ta ce, barka da zuwa namijin uban mazaje, ku biyo ni zuwa fadata. Ta wuce gaba suka isa fadarta, inda aka shirya musu tarba da musamman da abinci, ababen sha, aka yi musu masauki mai kyau. Suka zauna a wannan ƙauyen tsawon kwanaki 3. A rana ta uku suna zaune a fadar sarauniya Nela, sai ga wani dakare ya shigo fadar a haukace, ya zube a gaban sarauniya Nela ya ce, ranke daɗe, masifa ta riske mu, sarki Kifiyan da tawagarsa mazaje miliyan 5 sun yada zango a bayan ƙauyenmu. Lalle ya yi rantsuwa cewa matuƙar ba mu miƙo ƙabilun Yamaku gare shi ba, to kuwa sai ya sa dakarunsa sun kewaye wannan ƙauye namu sun cinna mara wuta, kuma ko da kaza ta yi ƙoƙarin fitowa domin neman tsira ba za su bar ta ta rayu ba. Hankalin sarauniya ta zuciyar ta kama bugawa, ta kalli ƙabilun Yamaku ta ce tabbas ba ta son rabuwa da su. Kawai sai Yarima Unkar ya dubi dakarin ya ce, ka je ka gaya ma sarki Kifiyar lalle ya shirya shirin yaƙi domin gobe zai yi karo da maza. Sarauniya Nela ta ce, ya kai Yarima, lallai ka sani mutane na ba wasu jarumai ba ne, kuma ko da jarumai ne a fannin yaƙi to ba mu da yawan da za mu fuskanci sarki Kifiyan. Lallai shi shaiɗani ne ko ma annoba ne daga halittun Ubangiji. Yarima Unkar ya ce, ki sani ya ke sarauniya, sarki Kifiyan ni da jama'ata suke bi, saboda haka yaƙi bai shafe ku ba. Kawai ni ne da zakakuran dakaru na 20 za mu fita wannan yaƙi, amma ko da jama'ar ke da sauran mutane na za ku zauna, ke da jama'ar ke da sauran mutanen ki za ku zauna, da sauran mutane na za ku zauna a cikin garin nan ne. Sarauniya ta buɗe baki za ta yi magana, sai Yarima Unkar ya ce, kada ki ce komai, kuma kada ki ji tsoron kowa, wannan ƙaddarar mu ce. Mutum tunkari maƙiyanmu komai yawansu, mu gwada musu cewa maza suke maganin maza. Dare ya yi, gari ya waye, har yanzu mutanen ƙauyen suna cikin ruɗani domin gani suke ƙarshen su ya zo. Wani abu mamaki shine an nemi Yarima Unkar da dakarunsa a hiran arasa, amma sauran jama'a sa mata da maza suna nan a cikin ƙauyen suna ta harkokinsu, har sun fi 'yan ƙauyen walwala. A can bayan gari kuwa, gari na wayewa, wai sarki Kifiyan da dakarunsa suka yi tozali da dakaru 20 ƙarƙashin jagorancin Yarima Unkar. Nan fa suka sha mamakin ganin 'yan tsirarun mayaƙa ne suka fito a maimakon ɗaukacin jama'ar ƙauyen suka su fito baki ɗaya. Sai kawai suka kama ɓaɓɓaka dariya suna nuna su sarki Unkar. Kai sarki Kifiyan ya daka ma jama'ar su tsawa ya ce, kai wawaye, lalle ku ne abin dariya, domin matuƙar ba ku jajirce ba to yau ce ranar mutuwar ku baki ɗaya. Jin haka suka yi shiru gami da gyara takuba. Sarki Kifiyan ya tsawa da kuwa ya ce, kai mazaje, lalle ku sani ba mu da lokaci, kawai ku afka ma maƙiyanku ku kashe su baki ɗaya, sannan mu faɗa garin mu kashe mutanen garin maza da mata, yara da tsofaffi, hatta kaza Kar ku ƙyale. Ohoho, ai sai ɗaukacin dakarun Sarki Kifiyan suka yi ihu da ruri game da kuwa suka yi kan su Yarima Unkar. Yarima Unkar ya ce, mazaje, ku shirya. Take dakaru 20 ɗin nan suka fidda baka da kwari, suka ɗana kibau marasa adadi suka taɓe. Ya ce, kai abokan mutuwa, ku farmaki mayaƙanku ta yadda ba za su iya fahimtar ta yaya suke mutuwa ba. Kayya, sai a tare su kuma a lokaci guda suka saki kibiyoyin sama da 100,000 ne suka fita a lokaci guda suka sauka a sassan jikin maƙiya. Kayya, kamar zubar ruwa haka mazaje ke faɗuwa matattu. Nan fa Yarima Unkar da dakarunsa suka rinƙa ma maƙiya ruwan kibau suna hallaka su. Tuni guri ya ruɗe da ihun mazaje kaure, sai da suka rikita maƙiya, sai suka zare takuba suka afka ma abokan gaba. Nan fa wutar yaƙi ta tahi ta yi sama, masifa ta ƙullu kamar ɓarnar iska, kamar gobara da kogi haka suke datse kawunan maƙiya. Tabbas maza suke maganin maza, domin su 20 amma sun gallabi miliyoyin mayaƙa. Duk inda suka ratsa sai dai ka ji ihun mazaje, kawuna suka riƙa tayi sama. Kai ko da yaƙi ya kai yaƙi, a ƙarshe dakarun Yarima Unkar guda 10 su kuma sun kashe maƙiya marasa adadi. Ko da Yarima Unkar ya kwarma ihu ya saɓi karanto wasu kalaman tsatsuba, kai ya tsafi gaskiyar mashi, ai sai Yarima Unkar da dakarunsa su 10 suka tayi sama kamar tsuntsaye, inda suka riƙa fesa ma maƙiya ruwan wuta ta hanyar tsafi game da siddabaru. Tuni suka rikita filin yaƙin, mazaje suka ruɗe suka kama yaƙar junansu. Wuta ta mamaye ko ina a filin yaƙi. Filin yaƙi ya yamutse, mazaje suka riƙa faɗuwa da wakai na tattake su. Hankalin Sarki Kifiyan ya ɓaci ganin masifa da bala'in da jama'arsa suka yi ga ya kwara da ihu mai razanarwa, saɓi kalaman surƙulle. Take ya yi aman wasu takuba guda 11. Takuban suka tayi sama suka kasu a sararin samaniya. Kowane takobi ya sare kan ɗaya daga cikin dakarun Yarima Unkar, baki ɗaya suka mutu. Sai Yarima Unkar ya rage, ya kwara da ihu mai tarwatsa maza, domin sai da baki ɗaya dakarun Sarki Kifiyan suka bazama daji a guje, ya rage saura Sarki Kifiyan a tsaye yana zare idanu. Kwatsam sai ya ga Yarima Unkar a gabansa riƙe da wutar tsafin da ya sana'anta. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni Yarima Unkar ya burma mai wuƙa a ciki, ya kwara da ihu, take kama da wuta. Da sauri Yarima Unkar ya tsige kan Sarki Kifiyan ya nufi cikin ƙauyen nan, wanda tsananin ƙaran takuba da masifan yaƙi ya sa sun ruɗe sun kasa aikata komai. Kwatsam sai suka ga Yarima Unkar soke da kan Sarki Kifiyan a tsinin mashi. Murna ya kama jama'arsa. Ina Sarauniya Nela ta tari Yarima Unkar ta ce, barka da nasara, gwarzon maza. Ya miƙa mata kan Sarki Kifiyan ya ce, wannan kyauta ce a gare ki. Sannan ya ɗaga murya ya ce, ya ku jama'a ta, ku shirya, za mu ci gaba da tafiya domin zaman mu a wannan gari da matsala. Tuni suka kimtsa suka yi bankwana da jama'ar Nela suka yanki daji. Sadauki Sauban kuwa da jama'arsa gudu suke na fitan hankali, gudu ne na ina muka dosa, gudun da babu gurin zuwa. Tabbas mutanensa sun gaji kuma suna buƙatar hutu, su ci abinci kuma su sha ruwa. To amma tsohuwa ta gargaɗe su da cewa kada su kuskura su yada zango a ko'ina face a wurare uku: gari, kogon dutse ko tsauni. Saboda haka Sadauki Sauban ya ɗaga murya yana cewa, ya ku jama'a ta, lallai na sani muna cikin tashin hankalin yunwa game da kishin ruwa, ga tsananin gajiya. To mu daure domin akwai wata alƙarya a gabanmu. Lallai idan har muka isa wannan alƙarya to komai zai dawo daidai. Kayya, ai rufe bakinsa ke da wuya sai gari ya yi duhu, sama ta yi baƙi ƙirin kamar za a yi ruwan sama. Oh, ai ko da Sarauki Sauban da jama'arsa suka ɗaga kawunan sama domin kallon me ke faruwa, ai sai suka yi tozali da cincirindon tawagar mazaje sun yanyame sararin samaniya tamkar jemagu. Nan fa suka fara durowa ƙasa kamar ƙudan zuma, tamkar ruwan sama haka dakaru ke saukowa. Sai da suka zagaye Sadauki Sauban suka yi musu ƙofar rago, babu hanyar tsira. Dan ƙari sai ga ƙabilun Yamako a tsakiyar maƙiya kamar an tsirma allura a cikin teku.
Sarauniya Zurƙawo ta duro daga sama ta kalli ƙabilun Yamako ta bushe da dariya. A ƙarshe ta kwarara ihu game da daka masauban tsawa tana cewa, kai tsinannu ƙabilu, kun ɗauka za ku tsira ne daga sharrin mutu? Ku sani baki ɗaya jama'ar duniya ce ke neman ku, kuma ba komai za su yi muku ba face su kashe ku. Ta ƙara ƙyalƙyalewa da wata mahaukaciyar dariya tamkar zararriya. Sadauki Sauban ya fusata, sannan ya kwarara ihu game da kama da daka ma sarauniya Zurƙawo tsawa, ya ce, ke tsinanniya, lallai ki sani fankan fankan ba ta kilishi, sannan kunnen jaki baya ba kura tsoro. Ya zare takobi, su ma dakarun suka zare. Ya dubi sarauniya Zurƙa'u ya ce, ke mahaukaciya, ki duba da idanunki da na jama'a da jama'ata, da idanunki ga jama'ata, kin ga alamar tsoron mutuwa? Ya ɗaga murya ya ce, lallai mu 'yan ƙabilar Yamako ba ma tsoron mutuwa, domin ita mutuwa dole ce. Ya yi tsawa, jama'arsa suka gyara riƙon takubansu. Ya ce, ya ku abokan mutuwa, ku sani maƙiya sun kewaye mu da niyyar tura mu kiyama. To mujiya lissafin mutura, to mazaje mu yi lissafin tura musu aniyarsu a maimakon su kashe mu, mu yi musu kisan gilla. Ya ƙara ɗaga murya ya ce, ya ku ɗan ƙabilan Yamako, ku farmaki maƙiyanku, ku yaƙi don ku kashe su, ba wai don a kashe ku ba. Idan kuma za ku mutu, to ku muku domin 'yan uwanku su rayu. Oho, ai sai ƙabilun Yamako suka rafka ihu, suka karci ƙasa da makamansu, suka kasu kashi huɗu: gabas, yamma, kudu, arewa. Wannan ne kowanne suka tunkari maƙiya da baƙar zuciya. Sarauniya Zurƙawo ita ma taima dakarunta tsawa, su ma suka ruri gami da kuwa suka tunkari ƙabilun Yamako ta kowace fuska. Ayya, aka haɗu a tsakiya aka yi kwaran kwatsam, jini ya kwaranye da tsoka, wutar yaƙi ta tashi ta yi sama, annobar mutuwa ta wanzu, mutane kawuna suka riƙa tsalle suna hawagi a sama kamar tsuntsaye. Kayya, fashi fashi barnan aiki, kowa ya gaji bai saba ba, kuma kowa ya iya tofa sai dai a kalle shi, domin wani irin kisa ne ƙabilun Yamako ke ma maƙiya marar kyan gani. Kisa suke ba suke suka riƙa sarewa game da take kawunan maƙiya tamkar balbalin bala'i. Haka Sadauki Sauban ya rikita maƙiya da sara da suka, kisa yake yi ba ƙaƙƙautawa. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarshen wannan labari. Ma haɗa kashi na gaba daga naku Bashir Abdulaziz Bulango a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.